Yanzu dai kusan kai tsaye ma a hukumance Iran ta ba da sanarwar rufe Hormuz. Rufe Hormuz yanzu ya rage ma Trump, shin zai yi abin da ya riga ya saba na cewa idan har Iran ta karya yarjejeniya, bata bi tsarurruka, bata bi ka'idoji ba, zai ci gaba da kai hare-hare ko kuma yaya? Duk da dai mun sani matsalar kowa ya riga ya san daga ina take, Trump din ya riga ya san matsalar daga inda take, ita ma Iran din ta san daga ina matsalar take, amma tunda mara kunya ne, tataccen tantiri ne, zai iya rufe ido ya zargi Iran din akan wannan abubuwa, yayin da kuma Isra'ila ita ma zai iya zargarta akan haka, zai iya zargarta. Yanzu shi dai yana tsaka mai wuya fa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu Iran nasara, Allah ya ba ta kariya. Duk kewaye kewayen dai da ake yi, za a dawo, za a ci gaba da fafatawa, za a ci gaba da kaiwa juna hare-hare. Kawai dai ana ɗan sararawa ne, an je hutu ne, a dawo. Hasali mu yanzu ma a gurinmu, a gurin Iran ɗin ita kanta, haliyan yanzu haka a cikin yaƙin ake, ba wai dakatawa ake ba. Sai wannan rahoton kuma, shugaban ƙasar Iran ya miƙa goron gayyata ta musamman zuwa ga Firayim Minista na Pakistan domin ya halarci jana'iza da taro na addu'o'i wanda za a yi na binne jagoran juyin juya hali ta ƙasar Iran ɗin. Duk da akwai rahotannin da na gani wanda suke nuni da cewa zai halarci wannan jana'iza tare da daga cikin manya cabinet, 'yan majalisunsa za su zo nan ƙasar Iran ɗin domin taya Iran alhini da nuna damuwa da wannan babban rashi da suka riga suka yi. Na sani cewa akwai shugabanni ƙasashe da dama waɗanda za su zo nan ɗin, inda za a samu mutane haka individual, gama gari kenan, za su zo dai Iran ɗin, za a haɗu za a yi wannan jana'iza. Muna fata Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Idan kuma wani yanayi ya canza, to komai dan zai iya faruwa, yanayi zai iya canza saboda yanayin yadda ake ta samun kwan gaba kwan baya akan wannan yarjejeniya. Shin za ta ɗore ko ba za ta ɗore ba? Shin za ta kai zuwa ga wannan lokacin har zuwa wajen kwana 60 ɗin da aka riga aka ambata, ko kuma dai ya dai? Lokaci dai alƙali ne, ba za a yi saurin yanke hukunci kai tsaye ba dai, amma da yadda alƙalumkan suke tafiya, komai zai iya canzawa, komai zai iya faruwa.
Mai magana da yawun rundunar sojojin Isra'ila ya bayyana cewa daga daren jiya zuwa yau sun kai hare-hare har guda 100 wajaje da suka shafi Hezbollah, kuma sun kashe gwamman jami'an Hezbollah. To amma babu wannan a aikace. Hezbollah, mu 'yan gwagwarmaya ba ma ɓoye shahidi. Duk wanda ya shahidi ya shahada za, saboda mu a wajen mu ɗaukaka ce. Ɗaukaka ce. Kuma kowane ɗan gwagwarmaya fatan shi kenan shahada. To in an yi shahada ba a ɓoyewa. Har yanzu ban ga an nuna wani badakarin Hezbollah ba tun fafata jiya har zuwa yau. Na bibi kafafen yaɗa labarai da aka ce shahada. To amma ya ce sun kashe gwammai a hare-hare da suka kai sama da guda 100. Ita ma rundunar Hezbollah ta yi jawabi inda ta bayyana cewa za su ci gaba da kare ƙasarsu da kuma yankunansu daga mamayar Isra'ila da kuma korar dakarun Isra'ila daga inda suka mamaya na ƙasar Lebanon. Sannan Hezbollah sun bayyana cewa mun kashe da daman sojojin Isra'ila a artabin da aka yi jiya zuwa yau da safiya. Mun kashe gwamman sojojin Isra'ila wanda da kansu mun ji sun ce mutum biyar. Wanda duk mutum ɗaya ɗin nan sai dai mu ƙara 10 a kai. A hankalinsu ya tashi tashi na gaske. Duka jami'an gwamnatin Isra'ila yau ba wanda bai jawabi ba, ransa a ɓace, iyaye na ta kukan 'ya'yansu. Abin da da sai dai su yi wa raunana. Wanda su suke faɗa da bakinsu idan suka yi kisan, suka yi ta'addancin, idan ana cewa Allah ka kawo agaji, su ce ai Allah ma babu shi, dan da akwai shi ba zai bari, ba zai baku a wannan yanayin ba. Yau Isra'ila ita take son duniya ta tausaya mata. Duniya mai juyi, Allah ka ci gaba da bamu nasara. Na ga sanarwar Trump yanzu cewa yana fatan Iran za ta buɗe wannan mashiga ta Hormuz bayan sanarwa da aka yi cewa kowane jirgi ya dakata. Bayan an zo tsakiyar ruwan Hormuz. To ya ce ya gaya wa Isra'ila kuma ta faɗa cewa ba za ta sake wani motsin kai hari ba. Amma dai Yahudawa ne, in sun faɗa kawai sai mun gani a aikace. Allah ka ci gaba da bamu nasara, Allah ka ci gaba da kunyata wa'innan azzalumai, Allah ka ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya bayyana a cikin awa 48 da ya gabata Hezbollah ta kashe musu sojoji har guda biyar, sannan ta ji wa wasu har mutum 12 munanan raunuka. Ya kawo irin hare-haren da Hezbollah ta kai wanda da suna ɓoyewa, da in harin ya faɗa za su ce ba abin da ya faru. To amma yanzu Isra'ila wani canji da Allah ya yi wa 'yan gwagwarmaya, ya yi wa muminai, su da kansu suke nuna ɓannan da aka yi musu domin duniya ta tausaya musu. Yau wai Isra'ila ita take neman tausayawa duniya, a tausaya musu saboda su ake zalunta, su ake zalunta, neman ɗauki take. To don haka fa ga abin da ake cikin Isra'ila ne nan yake ci da wuta.
Kuma missile Hezbollah suka harba. Ma'ana wannan abu da suka sha faɗa cewa sun karya ƙarfin Hezbollah da tasirinta, sun tabbata akwai wannan ƙarfi. Yau ga missile ɗinta yana shigowa Isra'ila kuma yana ɓanna. Labari na ƙasa, Jamhuriyar Musulunci ta bayyana cewa hare-haren fa da Isra'ila take kaiwa Labanan, Amurka ita za ta ɗauki alhakin wannan hare-haren da Isra'ila ta kai, domin ita ta ce ta yadda ta amince an yi yarjejeniya kuma za ta dakatar da Isra'ila, amma Isra'ila tana kai hare-hare. Don haka Amurka ita take da alhakin wannan hare-hare da Isra'ila take kaiwa. Jawaba Iran fa za ta daɗa sa ƙwaƙwalwar Trump ta buga. Shi yana can yana ta faman karaɗi. Wannan baka da mutu. Yanzu ma nake ganin jawabin shi, yace da ba dan sa annabi ba, yace tuni mun san da an share ka daga doron ƙasa. Hannunmu ne ya sa ka tabbata Isra'ila take tsaye yanzu. Yace da ba dan sa annabi ba, da yanzu ba wani abu sunan Isra'ila. Trump yana nan yana ta faman bala'i, ga kuma Iran ta daɗa kunno mai wuta, ta nuna cewa Amurka ita take da nauyin wannan hare-hare. Ga labarin da nake gani yanzu, Hormuz ma an ce duk wani jirgi da jirage duk na kasuwanci sun shigo sun zo tsaki. Yanzu Iran ta ce to an dakata. An dakatar. Duk da dai labari ne dai yanzu na gan shi a midiya, to amma ban samu ingancin shi ba daga manya-manyan gidajen jaridu. Amma dai wannan nasara ce gare mu. Muna riƙe da wuya na makiya. In mun yi niyya muka shaƙe shi kenan, in kuma muka yi niyya mu saki. Allah ka ci gaba da ba dafa mana, ka ci gaba da ba mu nasara.
Wato ganin wannan bidiyon na wannan malami, Allah ya saka masa da alkhairi, ya tuna min abubuwa da yawa. Sha'anin wato zaman makoki ko kuma zaman juyayi na shahadar Imam Husaini, wato zaman Ashura kenan, wanda ake taruwa a zauna a yi baƙin ciki, a yi juyayi, a yi kuka na abin da ya faru, rashin imani da aka nuna wa wato 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci. Yiwuwar cewa Tijjanawa ne suka fara yin wannan abin ko wannan biki a ƙasar Hausa, na samu wannan tarihin ko ni kaina daga ƙanin mahaifina, sorry, wan mahaifina, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda wato wasu ababe suka samu a kansa, kuma wato mahaifinsu wanda ya zama kamar kakana kenan a yanzu, yana daga cikin waɗanda wannan ƙadiyya ta faru a kansu, waɗanda su suke yin wannan zama a filin wazifa da ke Ƙoƙi. Kuma tun lokacin idan an yi zaman wazifa, ran da aka fara zaman, sarki aka kai wa sarki labari ga abin da ya faru, ɗaure su aka yi, aka kai su gaban sarki. Kuma duk da cewa a lokacin akwai alaƙa mai kyau tsakanin sarkin Kano, wato tun daga lokacin sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi zuwa abin ba a samu sauƙin wato yin ɗariƙar Tijjaniya cikin yanayi mai ɗan sauƙi ba sai lokacin wato sarkin Kano Muhammadu Abbas. Wato ina magana shekarun 1900 da shekarun 1903 zuwa shekarun 1919. A wannan lokacin wato sarkin Kano Muhammad Abbas ya yi mulki, kuma alaƙar su ta faru sakamakon taimakonsa da Tijjanawa suka yi a wancan lokaci a wurin samun stabilization, samun daidaita akan mulki. Saboda na farko akwai matsala ta yaƙi, yaƙin da aka yi na Kano, akwai matsala ta wato wannan wani wazirinsa da aka samu, wanda wannan waziri yake samun goyon bayan turawan ƙasashen yamma, ina nufin Britain, har ya kusa karɓe wato sarautar Kano. Wannan waziri nashi an yi masa wani laƙabi Alabar Sarki, ya kusa karɓe sarauta daga hannunsa. To amma da taimakon Tijjana wannan ta fuskar addu'o'i da sirrukan Allah da suka sani, to sai ya zama cewa wato ya fi ƙarfin wannan waziri, kuma ya samu ƙarfi har ya karɓe gwamnati, ma'ana ya karɓe mulkinsa tare da ƙarfin da turawa suke da shi a wancan lokaci, amma da ƙarfin Allah aka kayar da su, kuma ya tabbata sarki mai cikin iko. To wannan yasa wato sarkin Kano Abdullahi Abbas, sarkin Kano Muhammad Abbas ya karɓi ɗariƙar wato Tijjaniya, wanda ana ganin shine sarki na farko da ya fara karɓar wannan. Dai magana tarihi shi akwai ra'ayika da yawa. Bunƙasar Tijjaniya shine sai lokacin sarkin Kano Abdullahi Bayero, nan ne ta bunƙasa ko ina lokacin zuwan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. To tun a wancan lokaci ina son jama'a su sani cewa tun a wancan lokacin Tijjanawa ne suke yin wannan aikin. Tijjanawa ne suka fara wannan nuna cewa gashi ana kuka, ana tumami, ana wato nuna baƙin ciki da abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar. Amma yau wai batijjanin yau wai shine ake cewa wai sai ka bashi ma hujja ta yaya za a yi. Kuma kamar yadda wannan malami yake faɗa, tabbas a cikin ƙalubale da kuma wato adawa da Shehu Maulana Shehu Tijjani ya fuskanta shine mafi zafinta a malaman zamaninsa, shine an zarge shi da yin, wato yana yin Shi'a a ɓoye, yana yin Shi'a a ɓoye. Na taɓa ganin wato wasu maganganu da yawa da articles na karanta akan irin waɗannan zarge-zarge da aka riƙa yi. Wato kuma lokaci ne da dole idan ba ya amfani da wani abu na siyasa a wancan lokaci ba, to ba za su bar ma kiran ka ya motsa ba, ba za su bar kiran ka ya je ko ina ba. Da yawa daga cikin sufaye malamanmu da suke yin wasu maganganu haka sukan ɗan yi kwaba a lokacin su, an duba za a musu uzurin, wato in ba su wato suka bayyana asalin abin da ke zuciyarsu na gaskiya kan iyalan manzo Allah sallama a matsayin su, to abin da zai faru shine za a rufe hatta wa'annan da suke zaune kusa da su, suke karuwa, suke koya musu Allah din, to za a kore mutane, za su zama ba amfana da abin da suke da shi ba. Saboda haka dole suke haƙuri. Amma kamar yadda wato muka ji yanayin wato maganganu na maulanmu, yadda muka ji yanayin iyalin wato maulanmu Shehu Atiku shi ma da irin yadda yake in wannan rana ta zo ya shiga ɗaki ya kulle ta kuka. In mun duba duk zamanin su a wannan zamanin shekarun, duk su ne samarin kuma su ne wato matasan Tijjaniya a wancan lokaci. Kuma alhamdulillah duka irin waɗannan abubuwan jama'a jiya ce take neman dawowa yau, kuma a haka ne za ku riƙa fahimtar me aka yi jiya, sannan me ya kamata a yi, sannan ina ya kamata a dosa. Kuma duk abin da su wasu da suke ganin cewa abin da ake faɗa ba daidai ba ne ko a'a ba tafiyar magabata bace ba, to taƙila ba su binciki dalilin ko ba su binciki tarihin magabatan ba ne, sun ji me magabatan suka yi, kawai suna hawa kan buzunsu ne. Kamar yadda na yi magana a wancan lokaci da nake magana akan ruhi, so da yawa wayannan magabata ƴaƴansu ko kalifofinsu da muke kallo a yanzu ba ƴaƴansu ba ne na ruhi, da yawansu ƴaƴansu ne na jiki kawai, ba ƴaƴa ne da suka gado sirrukansu na jikinsu ba, wanda da suna samun wannan sirruka da tausiri ta ruhaniya tsakaninsu da iyayen nasu da sadatun nasu, na tabbatar da wasu maganganun ba su fito daga bakunansu ba. Amma za mu ci gaba. Amma wayanda duk ba su da wannan kwaba ko ba su da wannan tunanin ko ba su da wannan background, idan mun ji suna wasu maganganu, dama mun san za su iya su hakan. Kuma lokaci ne dama na kowa ya fito da fuskarsa, babu wani dan ɓoye ɓoye a yanzu. Jama'a ku sani, ba wani ɓoye ɓoye, ba sakaye sakaye, ko dai ka kasance a layin gidan manzon Allah ko kuma kasance a layin wa ina, ko kasance a layin magauta gidan manzon Allah. Dole babu na uku, babu na uku. A zamanin da an samu na uku, amma a wannan zamanin babu na uku. Ko dai ka daure ka dawo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi iyalansa, ko kuma ka daure ka bi yan uwanka wayanda suke makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole ne duk wani kauce kauce sai ka ƙyale shi, dole ne sai an dara a ko ina, sai an bara wannan abin, duk wata togaciya, duk wani lissafi, duk wani kaza, duk wani kaza, a hankali a hankali ana turawa, ana turawa, har sai mun je bangon da zaka zaɓi ramin da zaka faɗa, ko daga faɗa wannan ramin mai haske ko kuma ka faɗa wannan ramin mai duhu. Dole sai an zo wannan gurin. Saboda haka dole jama'a, wanda duk Allah ya sa yana da haske, yau kansa kiyamar laili, ya san ina ya dosa, a ina kake, a ɗari'a kake, a Shi'a kake, a Izala kake, a ko ina kake ma, to ka sani ba ma ka da komai, ba ka da ɗariƙa, ba ka da komai, yan ba ruwa na ne kai, yan ko kaza ne, ko ma a ina kake, ba wannan al'amari zai same ka. Kuma lalle sai ka samu matsaya a wannan lokacin, saboda muna lokaci ne na ƙarshen zamani, kuma lokacin sahibul asr wa zaman. Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenmu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.